عن أبي حيان عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوما بارزا للناس إذ أتاه رجل يمشي فقال: يا رسول الله، ما الإيمان؟ قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته ورسله ولقائه وتؤمن بالبعث الآخر. قال: يا رسول الله، ما الإسلام؟ قال: الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. قال: يا رسول الله، ما الإحسان؟ قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، وإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: يا رسول الله، متى الساعة؟ قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، ولكن سأحدثك عن أشراطها. إذا ولدت المرأة ربتها فذاك من أشراطها، وإذا كان الحفاة العراة رؤوس الناس فذاك من أشراطها. في خمس لا يعلمهن إلا الله: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. ثم انصرف الرجل فقال: ردوه علي. فأخذوا ليردوه فلم يروا شيئا، فقال: هذا جبريل جاء ليعلم الناس دينهم. حديث إمام البخاري يتي إسحاق شي رويتو إسحاق ابن إبراهيم malami ne na Imam Bukhari, shine Ishaq ibn Rahuya, daga Jarir, shine Jarir ibn Abdul Hamid, Jarir ibn Abdul Hamid, daga Abi Hayyan, shine Yahya ibn Sa'id al-Kufi, daga Abi Zur'a, shine Haram ibn Amr Ibn Jarir al-Bajali, daga Abi Huraira, shine Abdurrahman ibn Sakhr, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yawman barizan. Annabi wata rana ya fito barizan zahiran, ya bayyana gaban mutane, linnas, iz atahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo masa. Mutum ɗin anan mala'ika ne, amma fi surati rajulin, sai ga mala'ika ya zo masa a kamar wani mutum. Mala'ikan nan shine Jibril. A wata riwayar iz ja'ahu rajulun, daga Kushmaiha ne, yamshi, yana tafiya, sai ya ce: ya Rasulullahi, mal iman? Kawai ya ce komai ba, sai ya ce: ya manzo Allah, menene imani? Menene yake da alaƙa da imani? Kai mana bayani. Annabi shi ma bai tambaye shi ba waye kai, daga ina kake, kawai sai ya ce da shi: al-imanu, shi imani shine kai imani da Allah, tu'minu billah, tu'mina tusaddiqa bi wujudillah, ka gaskata akwai Allah, ka gaskata a samuwar Allah, shine imani. Ana musulmi bai da imani in bai yadda akwai Allah ba. Musulmi bai da imani in bai yadda akwai Allah ba. Da ka dole ka ji a ranka cewa akwai Allah yana nan, duk da baka ganinsa, duk da baka yi magana da shi ba, duk da baka taɓa jin ɗuriyarsa ba, duk da amma akwai ayoyinsa, alamominsa na cewa akwai shi. Samuwar rana da wata, dare da rana, yau da gobe, abubuwan da suke faruwa dalili ne yake nuna cewa ba da kansu suke faruwa ba, akwai wanda yake farar da su ko akwai wanda yake samar da su. Akwai waɗanda suke inkarin samuwar Allah, su ba su yadda ma akwai Allah ba kwata-kwata, akwai su. Amma musulmi shi ya kamata ko ya zama wajibi kafin ya zama imani, ya zama mai imani, ya yadda akwai Allah. Sannan na biyu, wa mala'ikatihi, ka yadda akwai mala'ikun Allah, akwai littattafan Allah, kuma littattafan nan maganganun Allah ne a ciki, kuma duk abin da ke cikin littattafan nan na Allah to gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Wa rusulihi, da manzannin Allah, ka yadda akwai su kuma ka yadda masu gaskiya ne. Don ka yadda akwai annabi amma baka yadda mai gaskiya ba ne, to imanin ka bai yi ba. Dole sai ka yadda ai gaskiya yake faɗa. Yanzu kaga bambancin mu da musulmi da kirista, su ƙaryata annabi Muhammadu suke. Duk kirista da kake gani, su a wajen su manzon Allah abin da yake faɗa ƙarya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah sauke. To kaga mu kaga ba mu yi ɗaya da su ba gaskiya, ba iri ɗaya ba ne. Mutumin da zai ƙudirce cewa annabi ƙarya ne, ai kaga ba ɗan uwanka ba ne ai. Sannan wa liqa'ihi, ka yadda da gamuwa da Allah, haɗuwa da shi da ganinsa. Lalle za a gamu da Allah kuma za a gan shi a ranar lahira. Kai ɗin nan da wannan idanun naka, akwai lokacin da za ka gamu da Allah kuma za ka gan shi. Wa tu'mina bil ba'sil akhir, ka yadda da tashin kiyama, wato ka gaskata. Tu'mina ɗin nan duk tusaddiqa ne, tu'mina tusaddiq. Tashin da za a yi na kiyama, ko tashin mutum daga cikin kabari da abin da zai biyo baya, rayuwar cikin kabari da bayan kabari ga baki ɗaya. Sai Jibrilu ya ce, ya Rasulullahi, mal islam? An gama masa amsarsa. Waɗannan abubuwan da muka faɗa jama'a su ne imani. Duk wanda bai yarda da su ba bai da imani. Kuma ba a yarda da ɗaya a ƙi yarda da sauran, ba a yi. Dole sai an yarda da su duka. Ya ce to me musulunci? Sai ce al'islamu an ta'budu Allah. Musulunci shine ka yi wa Allah bauta, ka yi masa da'a. Tunda akwai shi ka yadda, to kuma ka bauta mai. Kaga mataki mataki ne. Ka yadda da samuwarsa, sannan sai kuma ka yi masa da'a, ka yi masa biyayya. Wala tushrika bihi shay'an, kar ka yi shirka da shi kwata kwata. Abinda ake nufi, kada ka haɗa shi da wani wajen bauta, kana bauta wa Allah kana bauta wa wani Allah. A'a, kar ka yi haka. Wa tuqima sala, kuma ka tsayar da sallah ta farilla. Wa tu'tiya zakka al-mafruḍa, ka bayar da sallah zakka ta farilla. Anan in kun lura ya ce wa tuqima sala, ka tsayar da sallah. To in ya ce ka tsayar da sallah, kaga ka tsayar da sallah da ta farilla da wacce ba ta farilla ba kenan. Amma da ya zo kan zakka sai ce wa tutiyar zakka, sai ce al-mafruḍa, ka bayar da zakka wacce take ta farilla. Akwai hikima a cikin a ƙayyadewa sallah aka bata a buɗe, ita kuma zakka aka ce ta farilla. Kun ga a sallah bai ƙayyade ta bil maktuba ba, amma zakka ce aka yi ta aka ce al-mafruda. Wannan yana nuna mana muhimmancin sallah, kuma dai nuna mana ita ce azamul ibada ce. Duk da cewa tsayar da sallah wacce ba ta farilla ɗin ba ba dole ba ne, nafila ne, to amma ana so musulmi ya ringa yin ta. Da haka kula akwai sirri ƙwarai da gaske a cikin wannan. Ya ce az-zaka al-mafruda. Shi a nan akwai zakka ta tatawwa. Ana ce da zakka, kalmar zakka ana nufin farilla, ana cewa zakka kuma ana nufin ta nafila. A riwayar Muslim, ba wannan riwayar ba ta Bukhari, ya ce tuqimu salata al-maktuba. To kaga nan mun samu haske. A cikin Muslim sai ce as-salata al-maktuba wa tu'ti az-zaka al-mafruḍa. To kaga duk bayanin da ake so ya fito. Can a kula da sallah da nafila da ta farilla, nan kuma aka ƙarfafa zance akan ta farilla. Alamar imani, alamar musuluncin mutum na zahiri, mu ga fa yana sallah.
Ba wani uzurin da za ka yi wa mutum wai baya sallah kuma ka ce musulmi ne. Kuma ita sallar nan ba a gida mutum zai yi ta ba, dole ya fito cikin jama'a a ga yana yin ta. To sai muka ga wani baya zuwa sallah, mu ba ma gani yana sallah, sai a ce musulmi ne? A'a, baya sallah. Da haka a cikin dalilai da zai sa a ce wani musulmi ne, to musulmi fa sai da sallah. Duk wanda ya ƙaurace wa sallah baya yin ta, wa laysa bi muslimi, ba musulmi ba ne. Manzala ya ce alƙawarin da ke tsakaninmu da mu da su suwa su kafirai shine as-sala, tsaye da sallah. Idan an ga an tsaye da sallah, mutum ya shiga layin Islam. Idan mutum ko bai tsaye da ita ba, baya yin ta, to yana can da shi da su duk ɗaya. Akwai wanda ba sa zuwa sallah, an yi magana ce a ai su waɗannan sun yi zurfi ai. Akwai wanda aka ga baya zuwa juma'a, kuma babban malami ne, wai waliyi ne shi wai. Kace aka ce ya ce sallah ai sai ƙanana ai. Ka ji farshen hankali. Wai sallah sai ai sai ƙananan musulmi, su ai yanzu sun yi ƙarfi, sun yi ƙwari, sun yi fana'i, sun kai ƙarshe. Su ko ba su yi sallah ba ma ba komai. Subhanallah. Wani kuma aka ce me yasa baya zuwa masallaci? Ce wallahi shi tsabar ƙauna annabi ne yasa baya ma zuwa masallacin sallah, saboda in dai ya je masallaci, in dai ya je an kira sunan manzo Allah, to su ma yake. Mutane akwai rainin hankali wato a cikin al'amuransu. Kai. To kenan a gidansa ba kiran annabi. Shi ne fasarar. Duk mai hankali ya kamata ya gane. Kenan shi tun da ba zai suma ba, to kenan duk inda yake ba kiran annabi Muhammadu. Kaga ai ya ba wa kansa fassara, kawai mun fahimci waye shi. Kuma a gaya mutane wannan abu wai kuma su yadda. Allah ya sauke. Allah ka dora mu akan hanya ta ƙwarai. Sai kuma azumi. Duk wannan musulunci ba yi sai kayi azumi. Wata suma Ramadan, wata suma Ramadan, sai kayi azumin watan Ramadan. Wannan azumin da ake bugawa da an ɗauki wata bismillah shine zai tabbatar mana kai musulmi ne ko ke musulma ce. Idan mutum ya yi ɗaya fa a cikinsu bai yi ɗaya ba, ya fita fa, baya ciki. In ya ce ya yarda da sallah bai yarda da azumi ba, kafiri ne. Ko ce shi dai azumi tunda a shekara sau ɗaya ne zai yi, amma bai zai sallah ba, shi ma baya cikin Islam, baya cikin musulunci. Ya ce ya Rasulullahi mal ihsan, ya manzo Allah menene kyautatawa? Al kyautatawa a nan ana nufin ikhlas. Al ihsanu al ikhlas. Shi ce an ta'budu Allah, ka bauta wa Allah ta'ala, ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah din. Fa in lam takun tarahu, idan baka ganin sa, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Ma'ana kai ta yi wa Allah bauta kamar ga ka gashi, kaga iyaka dai a ce kana yi wa Allah bauta ga ka gashi, kaga iya dan Allah kenan. Idan baka ganin sa to ai shi yana ganin ka, ka ji a ranka cewa sallan nan da kake fa Allah yana kallon ka. Allah ka ba mu ikon kyautata ibada ya Allah, ka ba mu ikon yin mai kyau. Shi yasa wato wani lokacin Allah ya mana afuwa ne, idan ka ga wani yana yin wata ibadar musamman sallah, wato mutane manta suke yi, mutum ba zai baya tuna cewa wai ga Allah yana ganin shi da annabi ya faɗa. Irin wata sallar da mutum zai yi ta babu nutsuwa, baya cikin hayyacinsa, kawai so yake yi maza maza ya gama. Kuma abin da ya fi muni hatta a masallatai na jam'i, kaga limami gaggawa yake yi maza maza ya sallami mutane kurin ita. To kaga nan aiki dan wani Allah ya shiga kenan. Kana yi ne dan mutane su ce kawai kai mai sauƙaƙawa ne, ka sauƙaƙa musu, ka sallame su kawai.
Pap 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 pap, ba ruku'in arziki, ba addu'a ta kirki, ba sujada mai kyau, ba karatu cikin nutsuwa, wuf mutum ya gama. Kuskure ne. Kowace sallah da kake gani tana da ka'idar da tana da lokacinta, tana da yanayin yadda ake yin ta. Yanzu har surorin da annabi yake karanta da asuba da an gaya mana. Iya mintuna, iya tsawon sallah asuba an gaya mana, iya azhar duk a ahlari an faɗa. Asuba ita tafi kowace sallah tsawo, sannan wacce take biyo ta azhar, sannan wacce take biyo ta la'asar, sai magariba, sai kuma isha'i tsaka-tsaki, ba tsawo can ba kuma gajarta can. Amma mutum liman ya zo sallah asuba ya karanta ƙul huwallahu, sai dai baka da lafiya. Na'am, Qur'ani ka karanta, amma dai ka saba wa sunna. Kuma menene hikimar tsawaita sallah asubahi? Saboda mutane suna kwance a gida, mutum ya yi ta bacci, wani kiran sallah ɗaya ba zai tashi ba, na biyu ma ba zai tashi ba. To idan liman ya yi karatu mai tsawo, to ya taimaki sauran musulmi su zo su riski ita sallah asubahin nan, saboda ba a so mutum musulmi ya rasa sallah asubahi. Aka ce duk wanda ya zo yi sallah asubahi to yana ƙarƙashin kulawa da alƙawari na musamman tsakanin shi da Allah. Sannan ita kuma ɗabi'ar sallan daman ai mai tsawo ce ake yin ta. Mutum ya ji cewa lalle ya wayi garin nan yana, wato ya wayi garin nan gashi ya karanta Ƙur'ani, ya buɗe yininsa da Ƙur'ani, ko ya ji ko ya karanta. Ko ga mutum ya yi ruku'i kamar sukansa ake put, yana sami Allahu da wannan, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuma a cikin mamun ba wanda ma zai magana ya ce mala a gyara mana sallar nan, ba wanda zai magana. Ai ya burge yayi, yana yi da wuri. Ai sallah sai masallacin wane shaf shaf an yi an gama. Za ku ga shaf shaf. Wallahi kuwa, wallahi ba a wasa. Wato yana cikin maƙiyinka wanda zai zo ya maka sallah mara kyau, wallahi. Kuma akwai alamar rashin ikhlasi a ciki. An ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, idan baka ganin Allah, ai shi yana ganin ka. Kai zaka zo ka yi wannan sallan a gaban Allah, Allah yana ganin ka? To waye yau a cikin mu da yake yin sallah a lokacin da yake yana sujjada, yana ruku'i, yana dagowa, yana ga Allah ne yake ganin shi? Kuma kai gaggawa ka je ina? Ka gaya min da zaka je. Ƙarshen ta dai waya zaka buɗe kai ta chatting, shikenan ka kashe kanka. So annabi ya ce inna Allah yuhibbul abda, Allah yana son bawa almutqin amaluhu, mai kyautata aikin shi. In azumi za ka yi, kai mai kyau. Idan zakka za ka yi, kai mai kyau. Idan ibada za ka yi, kai mai kyau. Ka ce ya Allah ga iya abin da zan iya yi. Mun fa karanta fa a hadisi, gashi nan Imam Malik ya shi a cikin Muwatta, gashi cikin Bukhari, ga cikin kaza. Wani ne ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, manzo Allah yana kallon shi. Da ya gama yayi wup wup, ya zo yayi wa Annabi sallama, Annabi ya ki amsa. Ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka je kai sallah dan ba sallah kai ba. Me yasa? Ai yayi ruku'in, ai yayi sujadan, ai ya dago yayi kaza. Amma ka duba Annabi ya ce baka yi sallah ba. Ashe a cikin mu akwai wanda zai yi sallah bai yi ba. Kuma ina muku fa bayani fa, mafi muni liman ya zama yana da irin wannan sifar. Pap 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 ai an gama. Ka je ina? Kai da amanar mutum 100 a kafaɗarka, kowa ya haƙura da bai yi sallah ba a gida, ya zo ya bi ka don yana tsammanin ya samu mai kyau. Ka zo duk direban da ya ɗebi mutane ya je watsa su a rami ba ya cuce su ba. Ya ce irje fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka je kai sallah dan ba sallah kai ba. Ya je yayi ya sake dawo, Annabi ya ce koma. Har sai daga ƙarshe ce wallahi ya Rasulullah ni fa ba zan iya yin wata sallah wacce tafi wannan kyau ba. To shine Annabi ya koya masa ga yanda za ka yi sallah. Wannan fa sahabi ne, To yau da annabi yana tare da mu da yawan mu, wallahi mun sallah, wallahi za a ce mana irji fa salli fa innaka lam tusalli. Kuma wallahi ina gaya muku yan uwana, duk abin da za ka yi sakaci da shi, kar ka kuskura ka yi sakaci akan sallah. Ka takure kanka kurin ka yi mai kyau, kai mai kyau. Yanzu fa tela fa za ka je wajensa, rigar sawa ne za ka kai masa, sai ka ce kaga ni ba gaggawa nake ba, ka natsu ka mun aiki mai kyau. Zai iya gama ta fa a rana ɗaya rigar nan, pap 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 pap, ya shirya ta ya baka. Amma sai ce to in kana son mai kyau gaskiya sai an yi sati, in gyara kwala, in gyara kwalan wuya, in gyara kwalan kaza, in gyara kaza. A ba komai tela, a yi mun dai mai kyau, ka yadda. Mai wankin mota an kaje a minti 10 zai iya wanke ma pap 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 ya gama. Sai ka ce a'a, ka minti 30 ko awa 1 ka mun, ka goge, ka mun polish. Ashe kai ma kana son a maka abu a cikin nutsuwa, a maka mai kyau. Mai gini in ya ga dama zai iya haɗa ma'aikatansa ya gina maka gidan ka a sati ɗaya, ya ɗaga komai. Ce a'a, a tsaya a sa mun foundation mai kyau, a fidda filoli, a saka abin nan, duk abin da za a sa a gyara mu. Wannan duk abu ne na duniya. Amma sallar ka sai ka wulaƙanta ta, sai an maka ma wa'azi. Muna yara ina iya tunawa shekaru da dama, in an zo sallar Ramadan tarawih, masallacin da aka fi yin ta da gaggawa nan ake cika. Duk limamin da yake ɗan saiɓi ne to ba a zuwa. Har wani masallaci har yanzu ɗin nan ina iya tuna masallacin nan, ina jin limamin ma ya mutu, sunan Tafijo, sarkin gudu. Daman duk wanda zai je wannan sallar da zai cika cikinsa da abin buɗe baki da ruwa da ƙosai da yawa ba, saboda me? Ana janta da gudu ne. Wallahi malam, na farko dai daman karatun ba ma ji za ka yi ba, aya ɗaya ko rabin aya, Allahu akbar, fatiha dan wuri ne ke pop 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 pop, na gama fatiha, thumma nazar, Allahu akbar, sami Allahu, thumma nazar, kaga aya ɗaya ce ai. Thumma nazar, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, wannan aya uku ne. Amma kawai tunda ba dai an ce Qur'ani da aka thumma nazar ko inna a'tainaka al-kautsar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamid. Wala malam in yi sujada malam fi fi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, assalamu alaikum, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi malam ka ga yadda ake cika har bakin titi. Ƙaramin masallaci ne amma cika shi ake da shi an gama fijo. Wasu duk sun mutu akan wannan sallar, haka suka yi ta yi. Shi ma limamin ina kyautar san ya mutu. Amma mun sani ana gaya mana annabi ya zo kiyamun laili yana tsayawa ya ci sallah har sai kafarsa ta kumbura. Hatta tatafattara qadamahu min tuli ma labis, saboda daɗe wanda ya tsaye. Kuma dama ita sallar nafila ribar ta a yi ta da tsawo. Shi yasa aka ce qiyamul laili. Qiyam, me yasa aka ce salatul qiyam? Sallar da ake dadewa a tsaye, shi yasa aka sa mata sunan alqiyam. Idan baka gane addini ba, in baka fahimta ba, za ka yi ta shirme. An ce da ita salatul qiyami ai dan ana dadewa ne a tsaye. To sai mutum ya maza maza ya gama. Amma abin mamaki zai iya zuwa layin banki sai ya awa 2 yana tsaye. Banki ATM kawai za a canja masa, zai yi awa 2. Amma sallar farilla in ya yi ta ya daɗe minti 5, wuf ya gama. Ko mutum ya zo a masallaci ya ƙi ya tsayawa ya yi sallah cikin nutsuwa, amma zai fita wajen masallaci sai awa 1 suna hira da abokinsa a tsaye. Amma in ya zo sallah in aka masa minti 5 a tsaye ko minti 10 a tsaye sai ya yi surutu. Amma in ya fita fa yana hira da abokinsa sai su yi awa 1 awa 2.
Ko mutum ya je gosulo ya tsaye da shi, ka share awa guda kana tsaye, kaga baka yi wa Allah bauta ba, a can kayi aikin banza. Naka dan Allah jama'a, an karanta abu a rinka aiki da shi. Wannan al-ihsan shine al-ikhlas. Me ikhlas? An ta'budu Allah ka annaka tarahu. Ka yi wa Allah bauta kamar kana ganinsa. Idan baka ganinsa to shi yana ganinka. Kuma Allah mai sauƙi sha'aninsa, ya ce kuma kar ka ƙuntata wa kanka. Yanzu kaga wani ya tsananta wa mutane a sallah, annabi ya mai faɗa saboda ya wuce ka'idar zai cutar da ɗan adam, amma kuma kar ka wulaƙanta ta. Kuma Allah ya san iya maƙadurinka, iya abin da za ka iya yi, iya abin da za ka iya yi. Wani fa tasbihu ukun nan ma ba ya yi. Subhanallah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah ko subhanallah, subhanallah alazim, subhanallah alazim, guda uku wala ba iya yi. Da ka ja ɗaya kafin ka shiga na biyu ya ɗaga. Subhanallah. Kuma an faɗa alamar munafiki shine baya yin sallah mai kyau. Pup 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 pup. Akwai hadari fa. To ba abu mai ciwo ka shekara 70, 80, 60 ka je wajen Allah a buɗe shafin littafanka a ce duk gashi dai sallah kam kayi, amma ba ta yi ba. Za ka iya gina unguwan nan gaba ɗaya in kai ɗan kwangila ne, injiniyoyi su zo su duba su ce gini dai gashi an yi gini amma duk ba za mu karɓa ba, bai yi ba. Wani ya gina bene ya fi hawa barkate, aka ce gashi dai a tsaye amma gaba ɗaya a rushe shi bai yi ba saboda bai cika ka'ida ba. To akwai mutanen da za su zo sallar su ma Allah ya ce ba ta yi ba. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka ba mu ikon gyarawa. To kun gane al-ihsan ko? Duk abin da za ka yi kamar Allah yana ganin ka, kawai iya daidai iya abin da za ka iya yi. In kai kuskure ka ce Allah ina neman afuwa. Duk yana iya samun kowa. Wallahi malam, mutum ya zo lokacin kai sallah a gaggauce ko kana sauri ko wani abu ko ka sha'afa haka, kai da kanka za ka ji a ranka cewa sallar nan da kai ta ba kai cikin nutsuwa ba wallahi. Wannan yana iya samun kowa. To sai dai istighfari, ko mutum lokacin da zai sallah ya shiga cikin nutsuwarsa. To sai ya ce to ya Rasulullahi mata sa'a, ya manzo Allah, to kiyama kuma yaushe za a tashe ta? Ana nufin tsayuwarta. Qala, manzo Allah ce to ai wanda ka tambaya, mal mas'ulu anha bi alam min as-sa'il, wanda aka tambaya, mal mas'ul anha, al mas'ul anha, wanda aka tambaya, bi a'lama min as-sa'ili, bi fi wanda yayi tambayan sani ba. Ma'ana ni da kake tambaya na, in dai maganar lokacin kiyama ne, ai ni ban fi ka sani ba, ai ba kai kake zuwa da bayanin ba. Abinda yake nufi, lastu ana a'lamu minka ya Jibril, ya Jibril, ai ni ban fi ka sanin ilimin yaushe za a tashi kiyama ba, a ban fi ka sani ba. Kuma kaga wannan yana nuna mana ashe annabi bai san gaibu ba. Haka ne? Yan bid'a da suke cewa wai ai ya kaji wai kaji wai kaji wai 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 manzo Allah bai san gaibu ba. To bai sani ba mana, Allah ne ya faɗa ai. Za ka yaba annabi ne da abin da Allah bai faɗa ba? Allah ne yake cewa qul la ya'lamu man fi samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Ka gaya musu ya Muhammadu, gaya musu, ba wanda a cikin sammai da ƙasai gabaki ɗaya ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Wa ma yudrika la'alla sa'ata, wa ya gaya maka yaushe ka sani cewa kiyama za ta tashi kaza? Ga nan ma an tambaye shi, shi bai sani ba. Tashin kiyama gaibu ne. Akwai abubuwan da Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma abin da Allah bai gaya masa ba, bai sani ba, alaihi salatu wassalam. Dan haka ya ce ni ma ban sani ba. To ya ce to ka sai dai zan baka alamominta, Allah ya sanar da ni alamominta, amma rana kaza, wata kaza, shekara kaza, Allah zai tada kiyama duk duniya ba wanda bai sani ba, ba wanda ya sani ba sai Allah, ba wanda ya sani sai Allah, duk duniya. Haka ake tafiya cikin duhu, rana kaza, shekara kaza, amma akwai alamomi. Allah ya sanar da annabi alamomi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace sa'uhaddithuka an ashratiha, ashratiha alamatiha, wanda sai sun zo. Wannan bayanin da za mu yi sai sun zo, wannan abun sai an gansu to kiyama ta zo. Bai zai yi Allah ta da kiyama waɗannan abun ba su zo ba. Ga su nan sai ku ji wanne ne ya zo wanne ne bai zo ba. Zala ce idan waladatil mar'a rabbataha, idan mace ta haifi uwar gijiyarta ko ta haifi shugabarta ko ta haifi mai ba ta umarni. A nan ana nufin wato ba sai mace ta zama uwar gida ko kuma namiji ma ya zama ya fita. Kamar yanzu uwa ta wayi gari tana ƙarƙashin wato umarnin ɗanta. Idan ba ku gane ba kawai in an wayi gari 'ya'ya suna juya iyaye kawai shi ne. Mutum ya haifi ɗa ya zama baka da iko a gidanka sai abin da ɗanka yi. In aure za a bayar dole shi zai bayar. Ka isa ba in kai ma zai iya cewa baba ya za a yi haka ba a gaya mana ba. Sai ka ce ba komai Alhaji, sai a yi duk abin da ya kamata. Ya zama uba bai da kawai hoto ne a gida. Wannan lokacin ya zo ai ko? Kai ka haife shi amma zai zama gidan sai abu nan. Ko ya zo a yi wani abu, dan me ba za a gaya mun ba? Kar a sake wani abu a gidan nan ba a sanar da ni ba. Hajiya ya za a yi ki zo ki yi wannan abun? Wannan uwarsa fa yake gayawa. Ku ba ku san abubuwa ba, zamani ya canja, al'amura su ya za ki zo ki wannan abun ba tare da an sanar da ni ba, za a kira ni a waya a gaya mun ba. Kai ka je ka ce ba za a yi ba. Amma fa ubansa ya riga ya yi, uwarsa ta riga ta yi. In ka ga irin wannan ya faru, to ka haɗa kayanka, an kusa tafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu malaman cikin fassarar wannan an talidal mar'a ko an talidal amatu, a wata riwayar an talidal ama, kamar da Imam Nawawi kawo a cikin arba'un, baiwa ce, mace baiwa sai ta auri ɗa, ita baiwa mijinta ɗa, to sai su haihu da shi. Idan suka haihu da shi, ta haifi ɗa ko ɗiya, to a ƙa'ida a shari'a shi ɗan ɗa yana bin ubansa ne. Kaga yanzu ita baiwa ce amma ta haifi ɗa ko ta haifi ɗiya, sai a ce ita baiwa ɗanta kuma ɗa, saboda ta auri miji ɗa, cikakken ɗa, ita kwa rabi ce. To wannan ɗan sai ya zama ya fi ta daraja, ya fi ta matsayi, yana dole ma ta ɗauke shi a matsayin shugabanta, saboda yana bin ubanta, duk da kuma maniyinta ne, kuma ita ta haife shi ta komai. Wannan a misali na haifayya kenan. To akwai kuma na aiki ma a aikace, ka haifi ɗan kai ɗa shi ɗa, amma ya rinka dila ka. Ko mutum ya waye gari bai sai komai ba sai abin da ɗansa ya ce masa. To duk yana cikin fassarar an talidal amatu rabbataha. Shine a Hausan malaman sauro suke ce mana kamar baiwa ta haifi wato uwar gijiyarta, ko kuma ɗa ya zama kamar shugaba. Yawwa. Ta ya ce fadhaka min ashratiha, wannan alama ne daga cikin alamomin tashi alƙiyama in kaga haka din tana faruwa. Yace wa idza kana al-hufatu al-urah ru'us an-nas, idan aka zo zamanin da mutanen da da can Suna yawo ko takalmi babu, shine hufa. In an ce hafi, wanda yake empty, bai da kaza. Akan ce hufa marasa takalmi, akan ce hafiyar ra'asi, mara hula. Alhufa a nan mutanen da a da saboda bala'in talauci iyayensu da kakanninsu yawo suke ko takalmi ba su da shi. Al'ura, tsirara ma suke yawo, ma ganye suke sawa saboda bala'in rashi. Amma yau duniya ta juya, sun zama ru'usan nasu, su ne shugabannin mutane. Wani da fa iyayensa kaza kaza kaza, wani asalinsu ba kaza ne, yau wani kaga shi jihar gaba ɗaya a hannunsa take, ko ƙasar gaba ɗaya a hannunsa take. Wanda bai kai ya kawo ba ya zama shine yanzu yau ya kai ya kawo. In ka ga haka tana faruwa, alamar kiyama ne. Wannan yana nuna cewa su suke da istila alal amr, sannan da malaka bil qahr, su ne suke da mulki da ƙarfi. Malamai suka ce annal adillata minan nasi yanqalibuna a'izza mulukul ard. Kawai shine fassarar. Kaskantaccen mutum idan da za a baka tarihinsa, gashi nan bai kai ya kawo ba, in an wullar da shi a bola ma ba za ka ɗauka ba. Amma yau rayuwa ta juya, shine shugabanku. Kuma wallahi malam, da yawa za ka ga wasu shugabannin malam haka suke, tarihinsa haka yake. Da haka in ka ga mutumin da yake bai kai ya kawo ba, al'amari ya juya, ko gidansu ko asalinsu ba su kai sun kawo ba, ko da kaza kaza ne, yanzu ya zama shine zai ba da umarni a yi ko kar a yi, to sai a fara san cewa kiyama ta kusa tashi. To Allah ya mana afuwansa. Kuma yana iya yiwuwa ko ma yana kan yiwuwa ma. Yawwa, ya ce fi khamsin, yana cikin abubuwa na gaibu, ma'ana min al-gaibi kenan, la ya'lamuhunna illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. Riwayar al-Hamawi da Kushmaihani ya ce wa khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, ya kawo biwawil atf, nan kuma ya ce fi khamsin. A wannan riwayar kuma ya ce ta Kushmaihani da al-Hamawi ya ce wa khams la ya'lamuhunna illa Allah, inna Allah indahu ilmu sa'ati, lalle Allah a wajensa ilimin tashin kiyama yake, wa yunazzilu al-ghais, Allah shi yake saukar da ruwa. Ka yadda da wannan, za a yi ruwa gobe, jibi, gata, nan da kaza, ba wanda ya isa ya saukar da ruwan nan in ba Allah ba. Ko dan adam ma yayi wani dabara na samun ruwan, to sai in Allah ya ba da dama. Ko da dan adam yayi ilimi ya ce za a yi ruwa ranar kaza, sai in Allah ya ga dama. Zai iya yiwa a bincikensa za a yi ruwan kuma Allah ya yi failing ɗinsa, a research ɗin ya zama fail, ya yi failing, ya faɗi. To Allah shi yake ba da ruwa, kuma ruwan duk iya yawan ruwa Allah ya san yawansa, ɗigo nawa ne ya sani. Akwai wani baturen da ya isa ya ce lita nawa ake saukarwa? Ba suna cewa za a yi ruwa gobe, za a yi ruwa jibi ba. To akwai wani wanda ya isa ya ce ga lita nawa za a zubar ko ɗigo nawa za a zubar? Bai isa ba, sai Allah shi shi kadai. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shine masanin abin da ke cikin cikin mace, mahaifa shine arham. Zakarun am unsa, namiji ne ko kuma mace ne. Shi kadai ya iya sanin cewa mace namiji ta za ta haifa ko mace. Wannan a lokacin da aka ɗauki ciki kenan. Amma in ya kai wani lokaci, akwai ɗan adam ma yana iya ganewa. Wani bai da basira, bai da ganewa, ya zo yana cewa an cuka, an ce Allah kaɗai shi ya san abin da ke cikin cikin mahaifa, ai bature ma ya sani, ai na'ura ma ta sani. Bature ya sani, na'ura ya sani, amma idan ya kai wani stage ne, Amma in ba haka ba, idan yau mace ta ɗauki ciki yau, ko kwanansa ɗaya ko kwanansa biyu ko kwanansa uku, ai kaga yana cikin rahim ɗinta. Akwai wata na'ura ko ta scanner da za ta iya cewa namiji ne ko mace? Babu. Babu. Kar ka manta fa, ita wannan na'urar fa da kwamfutar da ake sa fa ba ta da hankali ba. Ko tana da hankali? Na'urar da ake samu yana da hankali? Bai da hankali. Abu mara hankali ya baka abu ka yadda ka ƙaryata Allah. Allah da shi ne khaliqu kulli shay. An ce ma Allah ya sani, ka ƙaryata Allah, amma ka gaskata mara hankali. Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Rai ba ta san me za ta yi gobe ba. Da ni da kai duk in Allah sa da za mu kai gobe, amma akwai abubuwan da za mu yi su a gobe, amma yanzu ba mu san za mu yi su ba. Kuma da ni da kai duka ba mu san inda za mu mutu ba. Kar ka ɗauka nan za ka mutu, wataƙila a can ne, wataƙila a can ne. Ba wanda ya isa ya ce ga inda zan mutu. Ko da ko ya ce a ɗauki gawarsa, ko da an ga alamar zai mutu, ya ce a ɗau gawarsa a kai ta gari kaza, ko kuma kafin ya mutu in an ga zai mutu a kai shi gari kaza can yake so. Ba mamaki daga ɗauka akan hanya kafin ya ƙarasa ya mutu. Kuna ganewa ko? To Allah ya mana afuwa. Manzo Allah yake cewa ruddu alayya fa akhadhu liyaruddu falam yarau shay'an. Yace ku dawo mun da shi wannan mutumin. Bayan ya gama tambayoyin kawai sahabbai suka ce sai muka duba mu ga wannan mutumin ya ne ne, ina yake ne. Sun man sarrafa rajulu, ya juya kawai ya tafi shi mutumin. Annabi ya ce ku dawo mun da shi, ku dawo da shi, ku ce ya zo, ya zo, ya zo. Suna dubawa kawai suka but ya ɓace. Gashi ba yanzu mun gan shi amma an neme shi an rasa. Ashe ba mutum ba ne, ashe mala'ika ne ya zo da kamar mutum. Suka ce ba mu gan shi ba. Sai manzo Allah ce haza Jibrilu ja'a li yu'allima an-nas dinahum. Jibrilu ne ya zo don ya koya mutane addinin su, ka'idojin addini. A yayi dabara ne, yayi ta yin tambayoyi saboda annabi ya koyar. Ba gashi ne da kai ma duk mun koya ba. To Allah yakan turo mala'ika da sifar mutum ya zo ya wani abun ya juya dan amfana. Qala haddathana Yahya ibn Sulaiman qala haddathani ibn Wahab qala haddathani Amr Umar ibn Muhammad ibn Zaid ibn Abdullah Ibn Umar anna abahu haddathahu anna Abdullah Ibn Umar qala, baban sa ya zantar da shi cewa sayyidina Abdullah Ibn Umar ya fada, manzo Allah yana cewa mafatihul ghaibi khamsun, mabudan gaibu guda biyar ne. Summa qara'a, sai ya karanta wannan aya da muka karanta da muka yi sharhin ayan, inna Allah indahu ilmu sa'a, lalle Allah shine yake da ilimin wato tashin alƙiyama. Kuma haka abun yake, babu canjawa fa. Lalle ba wanda ya san yaushe Allah zai tashi kiyama in ba Allah ba. Da haka nasa ne, shi yake banta da shi, kuma wajibi ne musulmi ya yadda da wannan ya kuma yi tawakkali da shi. Anan za mu dakata insha Allah saboda yanayin lokaci. Za mu shiga sabuwar sura ne, suratul sajda, sati mai zuwa insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta rayuwarmu, Allah ya sa aljanna makomar mu. Allah Ubangiji ka yafe mana laifukan mu, ka yafe mana kurakuran mu, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu. Allah ka ba mu kyakkyawan mutuwa, ka ba mu kyakkyawan rayuwa. Allah ka takaita mana halin da ake ciki na matsi da tsadar al'amura. Abubuwa suna ta daɗa tsananta, suna ta daɗa wato faɗawa cikin wani yanayi. Ƙasa ta shiga wani yanayi, akwai buƙatar mu koma ga Allah. Daman kullum ana cewa koma ga Allah. Komai yana ta tsada. Na ganin kamar su ma dai shugabannin dai sun kasa control ɗin abubuwan nan. To Allah dai yayi, Allah dai ya takaita, sai musulmi ya dogara ga Allah, ya ta addu'a. Kar ku manta da Allah, duk abin da ya dame ku ku gaya wa Allah.
Yana nan, inna rabbaka labil mirsad, zai ba da tallafi, zai kuma ba da agaji. Su kuma wanda suke shugabanci, Allah ba su tausayi, Allah ba su jin ƙai, Allah ba su basira, Allah ba su sanin ya kamata su sauƙaƙa wa mutane a al'amura na rayuwa. Wani masani yake gaya mun shekaran jiya, ya ce ai a yanzu haka man fetur ɗin nan da ba dan wato ana jin tsoron me zai je ya dawo a ƙasar nan ba, zai iya yiwa ma kai 700 ko 800. A hakan ma yanzu gwamnati wai tana ba da wai subsidy, ana ɗan ragewa, da sai ya tsallake daga 600 ma yanzu da muke sayan sa. Da yanzu kaga dalar nan ta juya ta zama wajen 1,000 da wani abu. Abin fa tafiya yake tafiya. Kaga da muna ta zage-zage tana 600, 700, ba zage-zagen da ba a yi ba. Dala 700, an yi zanga-zanga, an yi ihu, an yi duk abin da aka yi. Yanzu ku kaga ta tsallaka 1,000 ma, yanda ka san duk a kabari muke, shiru kake ji. Mutane mu koma ga Allah. Ba wanda zai iya magance maka larura kan ba Allah ba. Ku yadda ko kar ku yadda, wannan ita ce magana guda ɗaya. Ku riƙe Allah ku huta, mu samu sauƙi. Mu ne musulmi, abin da muka yadda da shi kenan. Ya Rabbi ka sauƙaƙa mana, ya Rabbi ka rufa mana asiri, ya Rabbi ka yassare mana, ya Rabbi ka ba mu yadda za mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.